Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Cikin Duhu, wallafar Maryam Aminu. Sakar mata katin yayi ya ce, "In fa a ranar da na bawa momon ku katin nan sai da na yi zazzaɓi, shi yasa na shiga hankali na ban kuma bata ba." Dariya suka yi a daidai lokacin da suka ji shigowar su Umaima. Bayan waya Fatima ta tura katin, daidai lokacin da su Umaima suka nufo Abbu suna ihun murna tare da dafe Abbu suna buɗe ledojin hannayensu. Kayan wasa ne fal kowace ta riko suna ɗaukowa suna nuna wa Abbu, tare da yi masa bayanin sunan kowane toy da amfaninsa gare su. Hankalinsa ya ba su duka yana amsa musu. Lokacin da yake ba su ya sanya dukan wata damuwarsu ko ƙorafi kai tsaye shi suke kaiwa. Domin mom a baya ma ba ta da zance sai na tagaji, she's busy da sauransu. Wannan dalilin yasa suke komawa ga wayoyinsu domin samun nutsuwa. Amma yanzu sun rage latsa wayoyin nasu sosai saboda zaman hirar da suke yi da Abbu. Washegar Abbu da Fatima tare suka fita bayan mom ta titsiye su inda za su je. Babu ƙarya Fatima ta ce, "Ni ma zan je siyayya ne tunda jiya kin kai yaranki, ni ma Abbu na ya kai ni." Ta ƙare magana tana langabe kanta a jikin hannun Abbu. Murmushi mom ta yi ta ce, "Naji daɗin abin dai, kafin ki san Abban ne na fara sanin shi. Ko kuwa Abbu?" Hannu Abbu ya sanya ya yi alamun zip a bakinsa. Dukkaninsu suka yi dariya suka fita. Yana aje ta a gidan su Karima ta kalli gidan ta ce da Abbu, "Abbu, ka kira ta ta fito, ba sai na shiga ba." "A'a, akwai wanda take riƙe ta a ciki, ai ko gaida ita sai ki shiga ki ko." Ranta baya so ta fita daga motar ta shiga gidan. Karima tana tsakar gida durƙushe tana wanke-wanke Fatima ta yi sallama. Amsawa Karima ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi, ta janyo wa Fatima kujera ta zauna sannan ta kira Inna. Gaba ɗaya ta dururuce, binta da idanu Fatima ke yi ganin kayan jikinta. Riga ce har gwiwa mai shape ɗin ta tsofaffi, sai zani da ya kusan naɗe kanta da hula. Tausayin Karima ne ya kama ta a ganin yanayin da take ciki, domin a ranta ta san Karima ba kalar wannan wurin ba ce. Bayan sun gaisa da Inna, Fatima ta faɗi abin da ya kawo ta. Cikin sauri Inna ta karɓi wanke-wanken ta ce, "Maza je ki shirya ki fito Karima, kar ku yi yamma ko?" Amsawa Karima ta yi da to. Ta ɗauko hijabin Inna, kallon Karima Fatima ta yi daga sama har ƙasa, sannan ta miƙa mata ledar hannunta, wanda Karima bata lura da ita ba, ta ce, "Ki saka wannan sai mu tafi." Babu musu Karima ta karɓi ledar ta koma ta cire kayan Inna, ta saka doguwar rigar atamfar da Fatima ta kawo mata da ƙaramin mayafi. Ɗan kwalin ta ci kwikwiye domin san bata iya ɗaura ɗan kwali ba. Ta saka mayafin a kai ta fito hannunta riƙe da takalmin da Fatima ta sako a cikin ledar. Tana fitowa ta yi wa Fatima godiya, haka ita ma Inna ta dinga sarfa mata godiya. Gyara mata ɗan kwalin Fatima ta yi har za su fita Ahmad ya shigo cikin sauri. Sai kuma ya tsaya cak ya kalli Karima domin gaba ɗaya ta sauya. A tamfar red color ce ta yi matuƙar hawa jikinta. Ya baki ta yi ta ce, "Na yi kyau ko yaya?" Gyaran murya Ahmad ya yi yana so saƙeya sannan ya zaro 5,000 aljihunsa ya miƙa wa Karima ya ce, "Gashi kar ki fita hannunki babu kuɗi." Durƙusawa ta yi ta karɓa ta yi masa godiya suka fita. Daga ƙofa Abbu ya hango su sai ya tsinci kansa daban Karima da kallo. Lallai talauci ya yi wa yarinyar nan illa. Sauyin sutura kawai ya canja ta gaba ɗaya, balle ta samu sauyin mazauni da rayuwa. Tunda mun ta farta maganganun nan akan Karime yake tsintar kansa da yi mata kallo na daban. Suna ƙarasowa motar suka gaisa da Karime, sai da ya fitar da su titi sannan ya sauka daga motar ya baiwa Fatima yana mata kashedin tuƙi a hankali. Murmushi kawai ta yi masa ta ce, "In dai Karima ce dad zan kula maka da ita sai mun dawo." Daga musu hannu yayi har suka tafi sannan Fatima ta nufi wajen da za ta yi wa Abbu karkaf da kuɗaɗensa. Kai tsaye post ta fara saya wa Karima ta ce ta zuba kuɗin hannunta a ciki sannan suka nufi shagon El Samad. Atamfofi da lesuka ta ɗebo wa Karima masu matuƙar kyawu, kowanne sai ta kara a jikin Karima ta tambaye ta idan yayi sannan za ta ɗauka. Karima kuwa gyaɗa kai kawai take tana amsawa da e. Atamfofi 10, lesuna 5, sai materials guda 5 ta saya wa Karima, sai takalma guda 5, mayafai 10, hijabi 3. Sannan ta sayi set na akwati mai 3 pieces. Ta ɓangaren undies ma ta saya mata dozin 2.
Sannan ta ɗebar mata kayan kwalliya kala-kala wanda Karima ko yanda za ta yi amfani da su ma bata sani ba. Har sun nufi wurin biyan kuɗi, Fatima ta juya ta ɗebo dogayen riguna ready-made guda biyar ta ƙara a kai. A wurin ta ce su jera mata kayan a cikin akwati, sannan ta biya, aka ja mata aka kai mata mota. Suna shiga mota kuwa sai ga kiran Abu. Fatima na ɗaga kiran ta hau dariya. Abu ya ce, "Kin san abin da kika aikata ai." Yayi maganar shi ma yana dariya. "Zan turo maka abin da aka aikata ai, kar ka damu. Zan bar mata wasu wanda kuma za a ɗinka zan taho da su." "Ok, babu matsala. Amma ki taho min da paracetamol daga hanya na sha saboda zazzaɓin da ya rufe ni." Dariya ta yi ta kashe wayarta ta fara driving ba ta ce da Karima komai ba. Karima ganin kayan gaba ɗaya ya sa ta shiga hankalinta domin ta san kuɗin da aka ambato ba za su iya biyan su ba. Jiki a sanyaye ta zaro 5,000 ɗin da ke purse ɗinta wanda bai wuce kuɗin purse ɗin ba ta miƙa wa Fatima ta ce, "Ga kuɗin jakar." Ba tare da Fatima ta kalle ta ba ta ce, "Kuɗin sauran kayan fa yaushe za ki biya?" Kamar Karima za ta yi kuka ta ce, "Ba ni da hanyar biya. Inna da Yaya Ahmad ma ba za su iya biya ba, a mai da su kawai ba na so." Dariya Fatima ta ce, "I'm kidding, babu abin da zaki biya a ciki, amma ina neman wata alfarma daga gare ki Karime, don Allah kar ki auri mahaifina." Amsawa Karima ta yi da to kawai domin ita bata ma tsaya processing maganar ba. Ita ma Fatima ganin Karima bata ɗauki maganar da muhimmanci ba, ya sanya ta ajiye ta a gefe. Ta fitar da akwatunan Karime ta bar wanda za a ɗinka mata a mota ta tafi. Niki-niki Karima ta ja akwatunan ta guda biyu ta shigar da su. Inna tana gani ta ce, "Wannan kuma fa daga ina?" Zama Karima ta yi tana mai da gajiya ta ce, "Wai su ne kayan da muka je saya, ashe duka nawa ne, ta tafi da wasu ma za a ɗinka." Inna ban akwatin ta yi da kallo ta ce, "Anya mutumin nan ba yaudarar mu yayi ba kuwa? Ba lefanki aka haɗa ba Karime? Wannan abin ya bani tsoro, kar ki buɗe kayan nan, idan ya zo za mu maida masa abinsa. Ko ba lefe ba ne, so yake ya saye ki da kuɗi ya nuna mana ƙarfin dukiya." Karima amsawa ta yi da to ta shige ɗaki abinta. Domin tun farko dama kayan ba su ɗaɗata da ƙasa ba balle ta ce tana so. Sai dai Abu bai sake kira ba kuma bai zo ba balle su maida masa kayansa. Har ranar shigar Karima makaranta ta zo, ko kallon akwatunan Karima ba ta yi ba tunda ta ji maganar Inna. Haka shi ma Ahmad tunda ya kalli akwatunan bai ce komai ba ya shiga harkokinsa. Ko da Inna ta tambaye shi ya za su yi da kayan cewa yayi duk inda suke so su yi da su. Wanka Karima ta yi ta fito da zani da hijabin Inna ta zauna tana shafa mai, kai tsaye ta zura rigarta ta yi nufam ta sako wando. Kallanta Inna ta yi ta ga san babu dacewa a ce ta fita babu komai a jikinta. Sai wannan yadin ga kayan ba su kama ta ba kuma hijabin da rigar sun yi shara-shara. Kiranta Inna ta yi ta ce, "A cikin waɗancan kayan ki ɗauki ƙananan kaya ki saka, kar ki fita a haka." Karima kallon kanta ta yi bata ga wani illa ba ta ce, "Inna, tunda kin ce maida musu za a yi, a mayar musu mana." Numfashi Inna ta sauke ta ce, "Na yi nazari ne na ga abubuwan kina buƙatar su Karima, kuma daga Ahmad har ni babu mai iya baki su ko da kwatanci. Tunda mutumin nan ya zo da niyya mai kyau kamata ya yi mu amince masa mu ga gudun ruwansa. Je ki yi amfani da kayanki kin ji Karimatu?" Godiya Karima ta yi ta koma ɗaki ta ɗauki abubuwan da take buƙata ta saka. Ita a jikinta ma sai da ta ji sauyi domin rabanta da ɗan kamfai ta daɗe sosai. Bayan ta shirya ne ta fito, Ahmad ya shigo hannunsa riƙe da niqab ya bata ya ce, "Ki dinga saka wannan, kar ki kuskura ki cire idan ba malamin ku ne suka yi miki umarni ba, kin ji ko? Na kuma duba na ga makarantar yana cikin tsarin su sanya niqabi, ba su damu da buɗe fuska ba, sun fi aminta a rufe fuska da ƙafa." Safa ya miƙa mata guda biyu da takalmi, a lokacin ya lura da sabon takalmi a ƙafarta wanda a ido ma yana da tsada. Aƙalla zai kai 5,000 ko zuwa sama. Bai tanka ba ya bata takalmin, cikin sauri ta cire na ƙafar ta ce, "Kaga kuwa wannan da ka kawo min zai fi daɗin sakawa da safar ko inna?" Babu wanda ya amsa mata a cikinsu domin suna ganin gazawarsa a yanzu da Abba ya shigo rayuwar Karima. Abin da ya hana Ahmad complain shine alkhairin da yake samu a wajen Abu, domin kamar yadda ya faɗa zai ɗauki nauyinta bai gaza ba. Kuɗin abinci akai-akai yake turowa, sannan ya turowa da Ahmad kuɗi shi ma. Tana saka takalmin suka fita tare da Ahmad fuskar ta rufe da niqab, sai da ya tabbatar ta zauna a aji sannan ya fita yana tunanin ƙaryar da zai shirya wa DPO. Domin abin da yake tunani DPO ya fara zargin sa saboda ƙarairayin da yake shiryawa. Yana zuwa ya sanarwa da DPO cewa daga bincike yake amma bai samu komai ba. Rai a ɓace DPO ya ce, "Ahmad, idan ka kai wani satin baka kawo min positive result ba zan ɗauke wannan assignment ɗin daga hannunka na danƙawa wani." Kai a ƙasa ya ce, "Sorry sir, akwai zargin da nake yi ne amma ban tabbatar ba, shi yasa ban faɗa maka ba. Tsakanin wannan matar da mijin nata ina tunanin akwai wanda ya san wani abu akan Karima." Wata tsawa DPO ya yi masa ya ce, "Ka fita hayyacinka ne, me kake so ka ce?"
Ka kasa aiwatar da ƙanƙanin abu shi ne zaka fara ɗaura wa mutane laifi? Ya ce ina da dalili nasa, mutanen nan su ne suka yi encounter da yarinyar nan apart from ma'aikatan wurin nan. Mutumin nan ya ɗauke ta a mota ya yi accident ta ɓace, an kasa gane inda take. Matarsa ta fito ta ce ba ta son ta ganta da Freedom, so take a ɗaure ta. Idan har da gaske akwai waɗanda take ma aiki, to tsakanin biyun nan ne. Ni dai ina ganin muna searching blindly ne, ga evidence a hannunmu. A fara questioning ɗinsu, idan an tabbatar ba sa tare da su sai na san inda zan dosa a binciken. Amma a haka gaskiya bana tunanin za mu samu wani kyakkyawar result. Dafe kai DPO yayi ya ce, I'm really tired of this case, gaskiya abubuwan sun yi min yawa. Ni tafiya ma ta kama ni, zan je Abuja, idan na dawo sai mu ɗaura. Amma ina so kafin na dawo ka tanaji ƙwararan hujjojin da zaka tunkare ni da su. A can garin su Taishu kuwa, Dija na fitowa daga wurin boka ta yi tuntuɓe ta fara gangarowa daga saman tsaunin. Ihu take tana neman taimako, sai dai babu wanda ya san tana yi, wanda ya sani kuwa bai da niyyar taimaka mata har ta kai ƙasa. Tana jin ƙarar karyewar ƙashin ƙafarta ta saki sabon ƙara tare da kururuwar neman taimako. Dija ta jima a wurin sakamakon tsaunuka ne a wurin babu mutane sosai. Sai ta gaji da kiran taimako ta fara jin jikinta, sannan ta haɗu da wasu samari biyu suka taimaka mata. Gidan 'yarta ta fara aka kai ta, a can aka kira mai ɗori ya ɗora mata ƙafar. Sai dai ta ƙi faɗa wa kowa abin da ya faru da ita. Washe gari da sassafe ta kira sauran 'ya'yanta biyu ta ce da su, ina umartar ku da ku bar garin nan, domin idan har kuka ci gaba da zama to wallahi rayuwarku za ta zamo tarihi. Ya yi alkawarin sai ya ƙarar da tsatsona a bayan ƙasa, ku tafi ku yi nesa da garin nan, na roƙe ku. Sun dai saurare ta ne a matsayinta na uwa, amma tana gama hargaginta kowace ta koma gidanta ta shiga harkokinta, domin babu irin cin mutuncin da ba su gani daga gare ta ba. Saboda sun zo a mata kuma suna haifar yara mata, domin dukkaninsu babu wata haifi ɗa namiji. Bakin cikin haihuwar matan da suke yi ne da kuma camfin da ke faruwa a garin akan 'ya'ya mata ya sanya ta fita ta bar garin ta koma Bagzani. Da farko suna ziyartar ta, amma sai ta nuna musu ba ta so su je can ɗin su ci tsiyarsu su su kaɗai, tamkar ba ita ce ta haife su ba. A wannan rana biyu daga cikin jikokin Dija suka shiga ruwa suka mutu, sai gawawwakinsu aka fitar. Tamkar za ta yi hauka ta ce, kun gani ko, na faɗa muku yayi alwashin ƙarar da ku kamar yadda ya ƙarar da 'ya'yan Taisho, ku fita daga garin Timiya ku tsira. ‘Yarta da yaranta suka faɗa ruwa ta ce, Anna, yaran nan baki taɓa kallon su a matsayin jikoki ba, haka mu ma kin nuna baki san da rayuwar mu ba, saboda mun zo a jinsin da ba kya so. Anna, ban damu da Allah ya ɗauki raina ba, na san komai ya faru gare ni kaddara ce, kuma na shirya karɓar ta. Ba wani zama aka yi ba, duk da su uku matar ta mallaka kowa ya koma harkokinsa. Sai dai magana ta fara zagaye gari ga abin da Dija ta furta. Magana tana zuwa kunnen Tanalha ta tashi ta nufi gidan da Dija take jinya, ta saka ta a gaba sai ta faɗa mata abin da ta aikata wa 'yan uwanta. Nunawa ta yi bata san menene ke faruwa ba. Ganin Tanalha ta fara tara mata matan gida ya sanya ta ce za ta faɗa, amma sai ya kasance su biyu ne kawai. Amincewa Tanalha ta yi bayan kowa ya tafi, Dija ta faɗa mata abin da ta yi tun shekaran baya. Tanalha cije baki take kawai saboda tsananin takaici. Dija na gama faɗa mata, Tanalha ta tashi za ta bar gidan, Dija ta riƙo hannunta ta ce, ya faɗa min jinin Tina ɗaya ya rage a doron ƙasa, yana da haske wanda zai iya sanadiyar rayuwarsa. Tanalha, ki taimaka min mutumin nan ya mutu kafin ya kashe ni da 'ya'yana. Murmushin takaici Tanalha ta yi ta ce, abin alfahari ne a ce mugun tsatso irin naki ya ƙare a duniya Dija. ‘Ya'yan da kika sadaukar da su ba ‘ya'ya ba ne? Yanda Taishu ta rasa ‘ya'yanta gaba ɗaya a gaban idanunta, ina fata Allah ya ɗanɗana miki rashin ‘ya'ya ta hanya mafi zafi domin ki ji abin da muka ji muma. Kin raba mu da ‘yan uwanmu, kin raba iyaye da ‘yarsu, kin raba iyayen Agalha da ɗansu, kin raba Taishu da iyayenta, kin raba ta da ɗiyoyinta. Kuma ki kalle ni ki ce na taimaka miki? Wallahi da ina da hali Dija, da hannuna zan kashe duk wani zuri'arki saboda na huce zafi da raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata. Bakin Dija na rawa ta ce, ni ban ce Agalha ya bar garin nan ba kuma ba ƙarya na yi ba. Tun daga haihuwar Taishu bala'i ya sauka a Timiya wanda har yau muna fama da ƙangin talauci dalilinta. Kuma duk ɗan Taishun da ya mutu sai an fanshe shi da wata daga cikin jikokina. Ni ma na ɗanɗana mutuwa, mu haɗu mu kawo ƙarshen abin da ke faruwa a Timiya mana. Murmushi Tanalha ta yi ta ce, ke ce silar lalacewar Timiya, kuma garinmu ba zai taɓa tsarkaka ba sai ranar da kika shiga kabari, babu taimakon da zan yi miki, kuma ki zauna ki jira sakayya za ki ganta da idanuwanki. Haka ne kuwa ya faru domin kafar da Dija ta karye ta fara lalacewa, sai daga baya aka gano inda ta karye ɗin ma ba nan aka ɗora ba.
Mai da ita aka yi aka sake gyara karayar, sai dai bata sauya zani ba, domin banda bakar wahala da ta sha babu wani sauƙi da ta samu, sai sake rubewa da kafar take yi. Tana cikin wannan hali ne yarta ta farko ta rasu, wadda yaranta suka faɗa ruwa. Kwana 7 da mutuwar ta ‘yarta ta ƙarshe ta bita, ba a yi 40 ba Fatima ta rasu yayin haihuwa, ba ta samu haifar abin da ke cikinta ba, haka aka binne ta da shi. Dija tamkar mahaukaciya ta koma, ta dinga roƙon ‘yarta da ta rage ta kwashi ɗiyoyinta su bar Timiya gaba ɗaya, su koma can Agadas inda take tunanin wannan ibtila'in ba zai bi su ba. Sai dai a hanya suka yi accident har mijinta suka rasu. Idan ka ga Dija a wannan lokacin sai ka tausaya wa rayuwarta, saboda sumbatu kawai take yi na yanda ta kori Tina da Agalha. Sai dai duk wannan kaddara da ta same ta bata yarda da Allah ne mai kowa mai komai ba. Ta ci gaba da amincewa tushen matsalar su haihuwar Taishu ne, kuma yanzu ma zamanta a Timiya ne ya kawo wannan masifar, kuma idan suka barta ta ci gaba da rayuwa kowa sai ya rasa zuri'arsa. Babu wanda yake ɗaukan maganar Dija domin kallon mahaukaciya suke yi mata. A lokacin ne kuma hankalin mutane ya fara karkata ga wacece Taishu da me ta zo, menene ɓoyayyen labarin da ke cikin asalinta da Dija ta rasa sunan ambata a wannan lokacin sai nata. Waɗanda suka san labarin barin Tina da Agalha ne suka fara baiwa 'ya'yansu da jikoki. Sai dai a yanzu tunani ya bambanta saboda zuwan ci gaba da ilimi. Yaran sun zamo curious irin rayuwar da Taishu ta yi a wajen Timiya, suka fara ɗunguma suna zuwa gare ta, ta ba su labarin yadda aka yi ta dawo Timiya. Dija kuwa tana wannan yanayi babu mataimaki ga ruɓaɓɓiyar ƙafa, sai wasu daga cikin mutanen garin ne suke taimaka mata. Sannan aka kira mata mai magani. A lokacin da mai maganin ya zo ya kalli kafar Dija ya tabbatar musu sai dai a yanke kafar domin ta fara yin tsutsa. Ƙeƙashe ƙasa ta yi wai babu mai taɓa ƙafar ta, suka bar ta domin an ce jiki magayi. Ahmad kuwa tunani yake yi ta yadda zai bullo wa lamarin DPO da ruwan da ya tsunduma kansa a ciki, sai dai ya kasa samun mafita domin bai san abin da Abu zai furta ba idan aka yi questioning, musamman yanzu da ya san da zaman Karima. Bayan tafiyar Karima, Ahmad ya kira Abu ya sanar masa abin da ake ciki. Sun jima suna tattauna yadda za su bullo wa al'amarin. Daga ƙarshe Abu ya ce yana da way out, amma sai ya yi dogon nazari a kai tukunna. Ta ɓangaren Karima kuwa da tunani kala-kala ta shiga makaranta, tana tunanin rayuwarta za ta zama kamar ta baya, kowa zai tsangwame ta musamman ga rashin ilimi da take fama da shi. Amma ga mamakin ta sai ta tarar da dukkan ɗaliban irinta ne, dukkaninsu ba su samu cikakken ilimi ba kuma shekarunsu kusan ɗaya ne. Su 12 ne a cikin ajinsu, dukkaninsu mata ne. Amma a ciki su bakwai ne ke sanye da niƙab. Sallama Karima ta yi ta shiga ajin tana rarraba idanuwa. Amsawa suka yi, kowa ya zuba mata idanu. Sai da ɗaya daga cikinsu ta ce, "Bismillah, zo ki zauna." Sannan ta zauna akan tabarmar. Tana zama malamin su ya shigo ya nemi su gabatar da kansu. Kowacce ta gabatar da kanta, sannan ya tambayi izun kowacce nawa. Ya kuma nemi su karanta. Ɗaya ce a cikinsu take da izu 5, ita ma cike da gyare-gyare. Duk da Karima bata haura izu 2 ba, amma karatunta ya ƙayatar da malamin nasu, saboda babu gyara ko ɗaya a wuraren da ya ce ta biya. Daga yanayin ƙira'ar da take yi da yanayin karatunta ya lura akwai potential sosai a kanta. Bayan fitarsa babu wata hira da suka zauna yi, aka yi sallah kafin a dawo. Karima ta ci gaba da bitar wurin da ya biya musu. Mamaki ne ya kama wadda take gefenta ta ce, "Wai har kin haddace?" Murmushi Karima ta yi ta ce, "A'a, ina dai bita ne saboda ina komawa gida Yaya Ahmad zai tsare ni ya ce sai na biya masa tukunna sannan zan huta." "Haka ne kam, Allah ya ba mu sa'a, amma karatun ki yana burge ni. A ina kika koyi wannan ƙira'ar?" Karima bata ma san menene ƙira'a ba, kawai ta ce a wurin Yaya Ahmad. Aka rayuwa ta ci gaba da gudana, ta mai da hankalinta sosai a karatunta. Dukkan abin da bata gane ba, kai tsaye Yaya Ahmad take nufa. Wata irin shakuwa ke wanzuwa tsakaninsu. Idan suka zauna suna hira za ka yi mamaki tamkar yaya da ƙanwa na haƙiƙa. Shi ma duk abin da ya gani a hanya sai ya sayo ya kawo wa Karima. Karima bata taɓa buɗar baki ta nemi wani abu ba, domin ko harkar makaranta da kansa Ahmad yake zuwa ya tambayi idan akwai abin da ake buƙata ya saya mata. Baya taɓa bari ta buɗe baki ta nemi wani abu. Abu shi ma lokaci-lokaci yakan zagayo da zummar ganin yanayin da take ciki, kuma duk zuwan da zai yi zai ɗauki kuɗi ya bata ya ce idan tana da wata buƙata, sai dai san bata karɓar abin hannunsa, sai dai ya samu Ahmad ya bashi, shi kuma Ahmad ya bata da hannunsa sannan ta karɓa. Sati 2 da fara zuwa makarantar ta, Abu ya kawo mata kayan da aka ɗinka mata. Ɗinkuna ne masu kyawu na zamani.
Sai da ya tafi sannan ta buɗe su ta fara gwadawa. Ahmad yana shigowa ta fito masa da kayan ya gani yayi murmushi ya ce, "Shikenan kayan innata sai su huta yanzu ko?" Dariya ta yi ta ce, "Ai na jima bana saka kayan inna." Wani kallo yayi mata ya ce, "Ke Karima, banda ƙarya fa. Jiya masu kika saka." A hankali ta raɗa masa ta ce, "Sun fi daɗin sakawa a sake." Dariya suka yi dukkaninsu sannan ya ce, "Ai da kin faɗa wa Fatima ɗinka miki irin su ki ta binjimawa ana kiranki da Inna Karima." Murmushi ta yi sai kuma ta yi ɗan jim. Ta ce, "Yaya Ahmad, ka ce za ka bincika min baba, har yanzu babu wani labari ko?" Shiru Ahmad ya yi domin sam ya manta da maganar binciken mahaifiyar Karima. Hankalinsa duk ya karkata gare ta, ya ma manta da wata mahaifiyarta tana raye. Gyaran murya yayi ya ce, "Babu, amma zan sake bincikawa insha Allah. Akwai abin da ya faru ne?" Girgiza masa kai Karima ta yi, ya ce, "Ko kin fara gajiya da zama da mu ne?" Cikin sauri ta ɗago kanta ta ce, "A'a wallahi yaya Ahmad, ina jin daɗin zama da ku, kawai ina tunanin rayuwar da baba take yi ne. Ta samu sauyi kamar ni ko kuma tana shan wahala. Tunda aka ce ta je Tamaru hankalina ya kasa kwanciya, kaga da a ce rayuwarta ta inganta ba za ta je wurin su neman taimako ba ko?" Shiru yayi bai amsa mata ba, muryar tana rawa ta ce, "Ina ma baba tana tare da mu ta ga irin karamcin da kuke yi min. Yaya Ahmad, idan ka ga baba za ka amince ta zauna tare da mu? Ba na so na rabu da ku, amma na san wahala za ta yi muku yawa idan muna tare, kuma ba na so na koma ƙauye yaya Ahmad. Don Allah ka bar mu mu zauna sai mu nemi sana'a." Sannan kuma ya yi mata alamu da yatsunsa sannan ya ce, "Kamar yadda na ce zan bincika kin ji ko? Idan Allah ya bayyana ta sai mu san matakin da za mu ɗauka. Amma komai rintsi insha Allah ba za ki sake komawa ƙauyen nan ba. Na yi miki wannan alƙawarin. Za ki ƙarasa karatunki a nan har mu ga abin da Allah zai yi. Ki daina dogon tunani, ki mai da hankalinki akan abin da ke gabanki, wanda da shi ne za ki taimaka wa mahaifiyar taki idan ta dawo. Ina so idan karatunki na Islamiyya ya kankama ki fara yin na boko har lokacin da mahaifiyarki za ta bayyana, kin ji ko?" Sai da suka yi wannan maganar sannan Ahmad ya fara tunanin inda zai samo mahaifiyar Karima. Komawa ƙauyen su yayi a karo na biyu, sai dai har mutanen ƙauyen ma sun fara mantawa da rayuwar wata Hauwa da Karima, sun shiga harkokinsu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba. Masu iya magana suka ce gurbin ido ba ido ba ne, na san za ku yi mamakin jin wannan kalma a bakina, to kuma tso domin ku saurari wannan saƙo. Ƙayataccen littafin nan mai suna Gurbin Ido yana kan YouTube channel mai suna Mira Novels wanda Hajiya Mira da kanta take karantawa. Gurbin Ido labari ne kan wata bafulatanar yarinya mai suna Maimunatu Marainiyar Allah, wadda dabbobi suka kasance abokan rayuwarta. A hannu guda kuma magidanci ne da ke tsananin so da ƙaunar matarsa. Kwatsam Allah ya mata rasuwa, sai dai ya kasa samun wacce za ta maye gurbinta. Duk wacce ya kalla ganinta yake a gurbin ido domin jin irin kishi, ban tausayi da kuma gwagwarmayar da ke cikin labarin. Sai ku hanzarta zuwa YouTube channel mai suna Mira Novels domin jiyewa kunnuwanku. Gurbin Ido yana nan a channel mai suna Mira Novels.